Ban umarci gwamnan Babban Bankin Najeriya wato CBN ya ƙi bin umarnin kotu kan takardun kuɗi ba, inji Shugaban ƙasa Buhari. Bayan yin belin Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya tara magoya bayansa inda ya musu nasiha a kan zaɓen da za a yi mai zuwa. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakkun wa'annan rahotannin. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha. Fadar shugaban Najeriya ta ce babban bankin ƙasar ba shi da wani dalili na ƙin bin umarnin kotun ƙoli kan sabbin takardun kuɗi don fakewa da sunan jiran umarni daga Shugaba Muhammadu Buhari. Mai taimakawa Shugaba Buhari kan kafafen yaɗa labarai Malam Garba Shehu ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa, inda ya ce shugaban ƙasar bai umarci Attorney Janar na ƙasar Abubakar Malami da gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele su ƙi martaba umarnin kotu ba da ya shafi gwamnati da wasu ɓangarorin. A ranar 3 ga watan Maris ne Kotun Ƙoli ta bayar da umarnin ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi har zuwa 31 ga watan Disamba na bana. Umarnin kuma ya zo ne bayan da gwamnonin jihohi 16 suka ƙalubalanci matakin sauya fasalin kuɗin. Jihohi 16 ƙarƙashin jagorancin Kaduna da Kogi da Zamfara sun buƙaci Kotun Ƙoli da ta soke matakin gwamnatin bisa dalilan cewa hakan ya jefa 'yan Najeriya cikin ƙunci da wahala. Kotun ta ƙara da cewa rashin martaba umarnin kotun na ranar 8 ga watan Fabrairu alama ce ta mulkin kama-karya, inda ta bayyana cewa shugaban ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa a yadda ya baiwa CBN umarnin sake fasalta kuɗin ƙasar. Sanarwar dai ta ce shugaban ƙasar babban mai mutunta dokoki ne kuma babu adalci a yadda ake yin sukar shugaban da yi masa mummunan zato. Bayan ba da belin shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Najeriya kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Honorable Alhassan Ado Doguwa, sakamakon zargin da ake yi masa na amfani da mutane wajen da bindiga da kuma wuta wajen kashe al'ummar da suke abokan adawa da jam'iyyarsa tare da cinna musu wuta. Bayan fitowarsa yanzu daga kotu, ya tara magoya bayansa gaba ɗaya tare da yi musu nasiha akan zaɓen da zai zo, su yi ƙoƙari su bi doka da oda a yi zaɓe cikin lumana, tare da yi musu wasu gargaɗi na daban wanda ya saɓa da yacce aka san shi wannan bawan Allah a baya. Ku kasance tare da mu yanzu yanzu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken bayani daga bakin Honorable Ado Doguwa a kan yacca ya tara magoya bayansa ɗin, ya yi musu nasiha da bayani cikin nutsuwa.
Duk lokacin da aka ce akwai wani abu gaban alkali ko gaban shari'a, to haramun ne a dinga magana. Barwa alkali ko mu barwa Allah. Dama Allah shine babban alkali. Kuma tabbatar Allah baya bacci, ba zai bari a zalunce mu akan abin da
Allah ya
saboda haka kowannen ku ya ƙyale wancan maganar shari'a, illa a taya mu da addu'a.
Muna nan muna ba dare ba rana. Ba dare ba rana, lida.
Sai a fuskanci maganar zaɓe. Zaɓen gwamna da za a yi ranar Asabar, a fito a tabbatar da an zaɓi jam'iyyar Dr.
In Allah ya yarda.
Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan jihar Kano.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Murtala Sule Garo mataimakin sa.
Insha Allah ta'ala.
A Doguwa ɗan majalisar jiha Salisu Jibiya.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
A Tudun Wada ɗan majalisar jiha
Dalla dalla. Dalla dalla.
Idan aka yi wannan, an yi abin da mata suke cewa ƙurunƙus.
Sai abin da
Kuma da Allah da Annabi, idan an je a bi ka'idoji na zaɓe. Domin idan ka jefa ƙuri'a 200 a akwatu, sai zamana yawan mutanenka ya sa an samu mashkila ƙwaya ɗaya, to duk 200n ta lalace.
Ƙarshen rahoton namu na wannan lokacin kenan, insha Allahu a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Sannan idan farkon zuwan ka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a yi sharing ɗin wannan rahoto zuwa sassa daban-daban don al'umma su san halin da ake ciki. Allah Ubangiji ya sada mu da alheri, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sa a yi zaɓen gwamnoni da ya rage a Najeriya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.